أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقول المصطفى عليه الصلاة والسلام: نضر الله امرأ سمع مني حديثا فبلغه كما سمع، فرب مبلغ أحفظ من سامع. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan darasi a wannan safiya mai albarka ta Lahadi. Nawa ne ga watan biyu? 4 ga watan biyu. Yau 4 ga watan biyu, 2024. Ci gaba da karatun Kitabul Buyu'i a cikin littafin Muwatta na Imam Malik, Imam Darul Hijra, rahimahullah. Babu ma ja'a fi sarf. Babin yana bayani akan canji, abin da ya shafi canji. Sai dai akwai bambanci tsakanin canjin mu da canjin da Malik rahmatullahi alaihi yake bayani a kan shi. Sai dai kawai ƙiyasi. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن مالك بن أوس بن حدثان النصري أنه التمس صرفا ب100 دينار. Malik ibn Hadasan sun yi saɓani kan kasancewarsa sahabi ko tabi'i ne. Wasu suka ce sahabi ne, kamar yanzu nan ishararsa sahabi ne. To, amma zance mafi rinjaye cikin malaman sira, wasu suka ce ba shi da suhba. To, kaman Ahmad ibn Salih ya ce, inna li Malikin suhba. Salamatu bin Wardan ya ce, na ga wasu mutane da yawa sun ce sahabi ne. Waƙidi a malaman tarjama kenan, Waƙidi a cikin sira ya ce sahabi ne. Akwai wani hadisin da aka samu daga Anas ɗan Iyad, daga Salama ɗan Wardan, daga Maliku ibn Aus, ya ce, kunna inda Nabi. Kaga nan ya nuna cewa shi sahabi Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Amma shi Isti'ab na Ibn Abdul Barr a can ya ce, ba abin da na haddace ko na kiyaye akan ingancin cewa shi sahabi ne, in ji shi Ibn Abdul Barr. Almuhim, Malik ibn Haddasan ya ce, na nemi canjin dinari 100. Sai Ɗalha ɗan Ubaidullah ya kira ni. To sai muka yi ciniki, wato wannan ya taya, wannan ya faɗa. Fatara dauna hatta istarafa minni, har ya karɓi canji. Wa akhadha dhahaba, ya karɓi dinari, yuqallibuha fi yadihi, suna hannunsa yana jujjuya su. Sun maƙala, sai ya ce mini, kafin nan ma ya riga ya karɓa ina ko? Sai ya ce mini, hatta ya atiyani khazini fil ghaba. To ba damuwa, yanzu na yadda zan ma canji, amma ba zan miƙa ma kuɗin ba yanzu, domin wato storekeeper nawa baya nan, sai ya dawo ya je gona. To lokacin da suka yi wannan magana, Umar bin Khattabi yana jin su. Sai Umar ya ce, la wallahi la tufariqu hatta ta'khudha minhu. Ce Malik, kar ka kuskura ku rabu sai ka karɓi kayanka. Sun maƙala, sai Umar ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, الذهب بالورق ربا إلا هاء وهاء. Duk sanda aka haɗa zinari Bugegge da wanda ba a buga shi ba, aka canza su, to riba ne, wato riban nasi'a ne. Riba me? Riban nasi'a. Saboda haka bai halatta ba sai hungo da hungo. Wato in akwai hungo da hungo ba matsala, amma in babu hungo da hungo, wannan baya halatta, in ji manzon Allah. Da kuma wannan hadisin shine wanda Maliku ya buga kiyasi duka a kansa a babi, har babin ya ƙare. An samu hadisi ƙwaya ɗaya, sai ya dinga yin istinbati a kansa. To, abin da ya faru a nan, za ka duba kaman ba ƙaramin abu, za ka duba kaman ƙaramin abu ne. Misali, kana son canjin naira 1000, sai ka ɗauki naira 1000 ka ba wani, zai ma canji ko? Sai ya riƙe, sai ya ajiye ta, sai ya ce ba za ka shiga kasuwa? Eh, to ka je ka dawo ka karɓi canjin ka. To wannan ba zai halatta ba. Abubuwa da yawa za su yi faruwa, ko ka zo ka same shi ya tafi, ko ya mutu, ko ya zo ya musa. Idan haka ya faru, wato darar ya fara shiga kenan tsakanin mutane. Shi yasa manzo Allah ya rufe ƙofa. Abubuwan da za ta buɗe ne, wato kaman zari'a ce, zari'atul lizuri, wato wata kafa ce ta zalunci akan mutum. Ko da ko ka yarda da shi, ya yarda da kai. Sai ka ga dai wayannan sahabbai ne guda biyu. A zance mafi rinjaye na Malik bin Hadsan sahabi ne, in ji wasu. To amma ka ga Talha ibn Ubaidullah ai ba a kokonto kan maganar suhbarsa. Amma Umar ya ce ba zai yiwu ba. Haka zai zo nan gaba, ka ɗauki naira 900 ka bashi, ka ce masa naira 100 ne daga baya. Wannan ya zama bashi kuma ba bashi ba, bashi ne cikin canji. To, hadisin bai ƙare ba. Zahabu bil warqi riban ne illa ha'an wa ha'an. Sai ka ba ni in baka, hannu, wato cinikin makaho kenan, hannu da hannu. Wal burru bil burri, haka kuma burru, abinci ba, miƙa ka bani, illa ha'an wa ha'an. Haka dibino, shi ma riba ne, riba ne sai ungo da ungo. Haka sha'ir da sha'ir, riba ne sai ungo da ungo. Kaga wannan hadisin nasi ne guda ɗaya wanda ya gamsar da ma kuɗi ma ba zai yi ba, a abinci ba zai yi ba, abun a fawaki shi ma ba zai yi ba, sai dai ya zama na hannu da hannu, saboda ba a yadda da riba annasiya ba. Riban nasiya zari'atun ne, wato ila tadamun, kafar zaluncin juna ne, saboda haka shari'a ta toshe. Qala Malikun, Imam Malik rahimahullahu ya ce, iza starafa ar-rajulu darahima bidananira, idan mutum ya canza dirhami da dinari, summa wajada fiha dirhaman zaifan, to yanzu ya fara istinbadi ne. Canji ne kawai mu yi da naira, yadda zai zo mana cikin sauƙi. Ka kawo 1000, kana so a canza ma, sai aka baka naira 900. Amma ɗaya naira 100 wato bugun hannu ne. Ba ana yi ba? Amma yanzu ina ga abun ya ragu sosai ko? Fake ɗin, fake na kuɗi. Kasan da da ganye ma ana yi. Akwai masu yi da ganye, akwai wanda suke da siddabaru da yawa da suke yi. To sai zama ɗayan irin wancan nau'in ne, wato jabu ne, zaif ne. Fa arada raddahu, sai shi wanda aka bashi, shi ya ce, "Kai, gwanda a fasa canjin nan ni ga kuɗinka da 1,900 da naira 100 wanda fake ne." To daga nan samun wannan fake ɗin kuma ya ce bai yadda ba shi wanda aka masa canji, to canjin ya warwaru a shari'a. Wannan damar yana da ita. Intaqada sarfu dinari, ya warware. Wa radda ilaihi wariqahu, ya mayar masa da zinarinsa. Wa akhadha ilaihi dananirahu, shi kuma ya karɓi wato kuɗinsa. Haka ya kamata a yi. Wato kamar yana cewa ga yadda ya kamata a yi. Idan aka samu jabu ɗaya, to a warware canjin kawai.
Shi mai canji ya karɓi canjinsa, mai uwar kuɗi ya karɓi kuɗinsa. To kaga kamar misali nan ya isa ai. Sai Malik ya ƙara wani istinbadi kuma ciki, sai ya ce wa tafsiru ma kuriha min dalika. Menene abun da ba a so cikin wannan? Sai ce inna rasul ko anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala adh-dhahabu bil warqi riban illa hawa. Kaga ya buga istinbadi kenan. Saboda manzo Allah ya ce wato zinari da azurfa riba ne sai wanda aka yi hannu da hannu. Kuma Umar bin Khattab nan a lokacin su Malik bin Hadsan ga abin da ya ce, ko kaga ya ɗauko hadisi da kuma athar na sahabi sai ya jona wa maganarsa, wato ya ɗaure maganarsa da hujja. Umar ya ce wa inistanzaraka ila an yalija baitahu fala tunzirhu. Wanda kuka yi canji da shi sai ya ce to kuna kan mashin kun dawo kofan gida kana son canji, sai ya ɗauki naira 900 ya baka, ya ce ka riƙe bari ina zuwa, akwai naira 100 a gida. To hakan ba zai yi ba, sai dai ya baka 1000 ka ƙwaya guda, ba kana neman canji ba ƙanana ba. To sai ya shiga gidan, sai ya je ɗauko ɗarin, sai ya zo ya haɗa da 900, sai ya zama hannu da hannu. Amma maganan ya shiga gida ya je ya dawo, duk shari'a bata yadda ba. Za ga kuma kama abun mai sauƙi ne, mu ma za mu iya yi ma yanzu, sai ba kuma je ka abu ka dawo, shari'a kuma bata yadda da wannan ba.
Musamman suna gida.
To suna gida, eh, to in ka je ka faɗi ka mutu baka fito ba, ko ba zai iya yiwuwa ba?
Ko da da yardansa shi na yarda kawai ka je ka dawo.
A to ai Allah bai ya yadda masa ba. A watan bayan da na ka baka amsa ba, in ka faɗi ka mutu a ciki, sai ya gaya yayanka yana bin ka naira 100, ka san haƙƙin wani ne kuma baya kaɗan shi. Mu ne muke gani abun ba damuwa, amma haƙƙi ba yana da matsala sosai. Ko ka fito ka ce, ko ka fita wata ƙofa. Na a asali ma wannan ma da muke ganin abun ba damuwan, ai mu ne nan ƙasar Hausa Fulani, ai akwai inda a naira 5 ya kai dambe da mutum, ko ba haka ba? Yawwa, mu muke gani ba wani abu da yake akwai kula. Ya ci ma naira 100 kana kallon sa da shi ba ka tambaye shi ba kuma baka yafe ba. Wannan karar akwai ta, amma ita wannan karar sunanta ba kara bace mai kyau. Gonda ka ce wane ba ni kayana, ya ji haushi ya biya, to kai ka daina jin haushinsa, shi ko ka saukar masa da nauyi. Ai haka ya kamata. Za ku huta. Amma wallahi da wani zai zo ya tambaye ka, wane ya maganan kuɗi na? Ce wani kuɗi? Sannan muna kan mashin ka ce in baka naira 50. Lallai wani baka da mutunci. 50 sai ka tambaye na haƙƙinsa, in bai yafe ba ai akwai matsala. Allah ka mana gafara. Ko ka jira sai an shiga gida, ko ka bari ka karɓi canjin amma yaron shagonsa baya nan, kuma ki na wurin ajiye kuɗi na mai sunan shi? Na? Safe ko drawer. Kin baya hannun shi amma akwai canjin, yaronsa kuma baya nan, kana nan kuma tsaye. A babu wannan. Riƙe kuɗinka sai yaron shagon ya dawo ya buɗe a ƙirga ya baka ɗari guda 10, kai kuma ka ɗauki takarda ta 1000 ka bashi. Wannan shi ne shari'a. In kun yi haka kuma duk abin da ya zo ya faru tsakaninku na zaluntar juna, wannan ya rage naku. Shari'a kam dai ta rufe wannan ƙofan kakkuyi. Wa huwa idza radda alaihi dirhaman, in ya mayar masa dirham kuɗinsa min sarfin na canji ba da an yi fariquhu bayan sun rabu. To ai ka ba shi naira 100, misali ka ba shi 1000, sai ya shiga da ita gida zai kawo ma canji. Da Allah jama'a, yanzu me ne tsakaninku, canji ne ko bashi? Ai shi ka ya karɓi dubun ka ai. Yanzu ya zama kana bin sa mene? Kana bin sa 1000. To me ya shigar da canji kuma da bashi ciki? Wannan ma shari'a ta hango wannan abu akwai bashi cikin harkar nan. To ko kai din wani abu ya zo sai ya tafi da kai kawai a wurin. Kaga kenan yanzu duk ran da ka rasu, in an ƙirga wa'anda kake bin su bashi har da shi a ciki. To aw shay'il mutaakhir, ko kuma ya zama wani abu ne wanda aka jinkirta shi, falidhalika kuriha. Shi yasa shari'a ta ƙi a yi wannan mu'amala. Kuriha zalika Wantaqada sarfu, daga nan in haka ta faru canji ya lalace, ya warware. Wa inna ma arada Umar bin Khattab, abunda Umar yake nufi, alla yuba'a dhahabu wal wariqu wat ta'amu kulluhu ajilan bi ajil. Da kuɗi, abinci, kada a yi canji. Yuba'u ɗin nan canji ne kawai suke nufi. Kada a yi canjinsa dukkansa na yanzu da sai na anjima. Kai ka ba da naka yanzu, mayar da haƙƙinka kuma sai an jima, to kar ku yi wannan. Fa innahu la yanbaghi an yakuna fi shay'in min dhalika ta'khiru. A cikin wayannan babu la yanbaghi na la yahillu yake nufi. Ba wanda ya halatta a yi shi da ta'khir wala nadira. Babu jinkiri, ba shaurare. Wa in kana min sinfin wahidin aw kana mukhtalifatan asnafu, wannan kam sawa'un ne in jinkiri ne, riban nasi'a kam, ko jinsin su ɗaya ko jinsi ba ɗaya ba, duka bai halatta ba. To wannan ka ya gama. Zai shiga babi na biyu shine muradala. Muradala shi ma wato ya istinbadi ne kan wannan.
Malam, wato ita riban nasi'a ba tana iya shiga iya abin da yake jinsi ɗaya ba ne kenan.
Ba iyakansa jinsi ɗaya ba. Ai nasi'ar kenan dama. Wannan jinkiri shine nasi'a ne. Riba ce. Ba ya ce ma adh-dhahabu bil warqi riban illa ha'a wa ha'an ba. Dama ka san riba din tana da sura guda biyu. Akwai sura na ƙaruwa. Haka ne? Probably ka bayar ka karɓi 1,000 da naira 20. Kaga wannan ka ai ziyada ce. To akwai kuma riba wacce surar ta ita ba wai ƙaruwa ba ne, hanyar cutarwa ne. Shine wannan jinkiri sai aka toshe shi.
Malam, kamar ba da kakan da ake yi ɗin nan.
Me ake yi ga da kaka?
Kamar ka ba da kuɗi, sannan kuma manomi ka ba shi kuɗi, sannan ya noma sai ya baka hatsin a matsayin kuɗinka.
To, abin da malamai suke gani ciki shine ya ka karɓi kuɗi ko a gunsa, kana noma. To idan gonan ta lalace fa, za ka je ka sayo mai a kasuwa ka biya shi, ko kuma ya za a yi? Ko kuma ka ce Allah ba shi haƙuri sai shekara mai zuwa. Ka fahimta? Duk abun kawai in ka bi dukka cikin abun nan, abun da shari'a bata yarda ba, kar ku cuci juna ne kawai. Kar zalunci shiga tsakaninku. In zalunci ya shiga tsakaninku, duk zaluncin da aka yi a duniya zai taɓa sama? Zai ruguza ƙasan nan? Iya tsakaninku ne. Shi yasa aka sanya shari'a. Cewa aka yi shari'a kamar akalar raƙumi ne. Shi yasa ma aka ce masa shari'atu. Aslan kalman shari'a din akalar raƙumi ne. Shine shari'atu, lafazin ma kansa. Aka ce shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan. Ash-shar'u huna al-lijam. Menene manufansa kuma bayan fassararsa? Ce mai doki in ba linzami yana da iko akan dokinsa? To shari'a in ba ta cikin mutane, kowa bai yana da saidar akan kowa. Ba wanda yake da ikon kansa ma. Na'am, yanzu da ba shari'a, Allah bai sanya mana shari'a ba. Wani daga safiyar yanzu an buge mutane, Allah kaɗai ya san adadin su. Ha, ba ku ganin yadda shari'a ta yi sako-sako ma yadda mutane suka zama? Ballantana a ce kwata-kwata Allah bai sanya ba, ai ba za mu iya rayuwa ba. Rayuwar mu sai ta fi muni akan rayuwar daji da dabbobi suke yi. Wannan ya kashe wannan, saboda ba su da shari'a su. To mu kuma da abun zai fi haka muni. Haka kawai in baka mini ba in buge ka ka mutu. Haka ne? Haka kawai in raina ya ɓaci kan wani abu in huce kan wasu mutane. Ba shari'a. To yanzu ma da aka yi wasa da ita ma ga yadda abu ya zama. Shi yasa shari'a kam za ta sanya abu, kai ko da baka gane me ke ciki ba, in ta ce kar ka yi, to kar ka yi. Idan ka yi, za ka iya gane me ake hanawa. Tayyib. Muradala shine awu ne wannan. Muradala shi kuke ganin su Malam Bashar suke ritlin nan, ritl. Salasatu artal, ritl. Amma aune ne na kilo. Muradala shine aune aune. Ka auna mun na auna ma. Sunan shi mufa'ala. Na'am. Sai dai a lugha suka ce ba su samo wani abu da zai zama shahidi kan wannan ba. Kawai suna ambaton ritlu ne a al'adance ne, amma babu shi ba a malaman lugha ba su tattauna shi ba.
حدثني يحيى عن مالك عن يزيد بن عبد الله ابن كسيب الليثي أنه رأى سعيد بن المسيب يراطي. Ya ga Sa'id ibn Musayyib ya kawo a auna masa nasa, wani ma ya auna, suna duba nauyi kawai. Wannan ko da akwai fifiko wajen adadi. Allah sa mun gane. Ga kilo, ga kilo a ɗora. Kawai abin da ake so nawa ya ja. Ba a duba adadi. Misali, a nemo ƙwayayen kaji ko na agric ko na makamancinsa. So sai a ɗora kan kilo. Wannan aka ɗora mai 10, ya nuna 10. Wannan sanda aka ƙara ɗaya ya zama nawa? 11. Amma sai dukansu suka bayyana 10 10. Shikenan ya yi. Wannan ƙarin ɗayan, ai tun da nauyi kuke dubawa, ba me suke ce masa wai capacity da mene? Yawa da kuma quantity ko? To, quantity nauyi, wanne zai iya yiwa ƙwayayen ba ɗaya bane, ruwansu nauyinsa ba ɗaya bane. Ko da naman dabba ce, wata dabba ƙosacciya ce, tana da kitse, in ka yanka wani gefenta ka ɗora kan kilo, to in wata ce sai ka ɗan ƙara wani abu sannan ta ja kamanta. To in wannan ake yi ba a duba adadi, kawai ana duba quantity, sai ku rubuta kawai. Tunda ya nuna 10, sai ku rubuta 10. Wannan ma yana 10, shikenan magana ya ƙare. Ko da akwai ƙarin wani abu a kai ba matsala. Kaga wannan kuma kasuwancin ne da kwata-kwata mu ma ba mu da shi nan. To nauyi, quantity kam shine kensa ne? Yawa. Ana duba nauyi. To me nauyin?
Weight.
Na?
Weight.
Yawa, weight ake duba. Yanzu nan ku duba mu kuma matsalar da ta same mu. Ban ma saba ciniki da aune-aune ba. Shi yasa mu zaluntar junanmu yana fi yawa akan ko'ina.
Da abu yayi zafi ba, kamar irin su masara da ke kamfani kusan an koma hakan ba.
Mene? Nauyi? Eh, ana to ai ita kanta misali abinci, Akwai wanda aka loda shi ba a gyara ba.
Ɗora ta suke.
Akwai wani abu da ba abincin ba ne ciki. Idan aka je aka rereye shi ya fita zauna gefe, to masara ai za ta ragu, shinkafa za ta ragu, ko ba haka ba ne? To ya kamata dama sai da haka ake yi, in dai ba a so a dinga zaluntar juna. To amma mafi yawa kasuwancin mu yanzu ba ka kaga abin da ake a kasuwa na supermarket ɗin nan ya fi daidai da shari'a kan yadda muke yi. Kowane abu da farashinsa. Su kuma mutane ma har sun saba, domin daga wannan farashin ba ma maganan ciniki. Ko akwai? Ba ku huta ba? In ya ma ka siya, in bai ma ba tafi abunka. Wannan shine tsari wanda ba su cutarwa. Amma in ba haka ba, 'yan kasuwa suna da wani abu. In an ga wani mutum, an gan shi da haske, to za a iya canza mai farashi. Yayin da wani kuma an gan shi ba yadda yake, sai ya ce kai ka kawo kaza kawai. Kaga wata alfarma aka masa kenan. Wancan kuma an cuce shi saboda hai'arsa. Wannan shi ake ce masa al-ghabn. Al-ghabn al-mutarassim, wato dukan hanci. Ka daki hancinsa don hai'arsa. Ya zama farashi ƙwaya ɗaya daga shugaban ƙasa har mai gadi, farashin su ɗaya. In za ka rage wa mutum cikin kasuwa, to ya zamana bayan kun gama cinikin ka ɗauki kyauta ka bashi. Wannan shi fi dacewa. Kun gane? Domin the more ka rage mai, wani ya zo ka ɗora mai wancan kuma ya suna abin da ka masa. Shi ba ɗan uwanka musulmi ba ne, shi ba mutum ba ne, shi ba kasuwa kuka yi ba ne. Eh, wani wannan abun muna sai da shi naira 500 ko? Amma kai kan kawo 350. Ina laifi ka karɓi 500 sai ka ɗauki 150 ka bashi kyauta? Ya fi sauƙi. Wai inda ana so kar ya zamana an shiga haƙoƙin wasu wajen duba hai'o'i da kuma alaƙa da ke tsakanin da wani. Kun gane? Balarabe bai san maganan alaƙa da ka, in zai ma abu zai ma shi kawai. Amma a cikin harkan kasuwa, kamar yadda kake ganin wasu mutane haka suke yi yanzu. Shi ba ruwansa da ka zo ya sha masa, sai dai ya ɗauki abu ko ya ɗauki wani abu na a cikin kayan da yake sayarwa, ya san zaka buƙace shi, sai ya ɗauka ya baka shi kyauta. Allah sa kun gane me nake nufi. Na.
Kamar kasuwanci ina sai da kayayyaki, misalin kayan saida a kasuwa.
Ban ji ba fa.
Kaya, ina da kayan da nake sayarwa a kasuwa. Kayan nan ban yanke masa farashi, wannan yanzu wannan in saida masa 1000, wannan 3,000 a saida masa wannan. To wannan kuma wani za a iya rage kamar da wannan matsala ne.
Ba ita muke tattaunawa ba.
Kuma kaya guda ne.
Eh, na shi ai maganar da muke kenan. Wai shi wai da Hausa ake yi shi yasa. Ai ita ce magana. Ai ya kamata in za a sa farashi, ya kamata kowane abu ma. Yanzu ba kwa ganin kasuwan da ake yi, misali duk abin da yake cikin littafi, in kaya ne sai dai a sa sticker ta farashi kawai akan kowane abu kaza ne. Ba magana ma ka zo ka fara ce mini nawa rage, me gaskiya. To wannan ƙarya ne. Kaga ga kasuwa ga ƙarya. Kai da kanka ma ba za ka taɓa yadda in za ka sai abu sai ka je ka tambaya can. Wannan in ka je kana ganin farashi kawai ya ishe ka. Ba magana wahala yanzu da ake yi. To wanda su waye suke riƙe da wannan ba wa Turawa ba ne? To Turawa ina suka samu kasuwa na shari'a in ba a hannun musulmi ba? To sai abun ya juya, adalci ya koma gunsu, zaman lafiya ya koma gunsu, shari'a tana hannunsu ba addini. Mu kuma muna addini ba shari'a ba, shine matsalar da muka samu kanmu ba ciki. To mu gyara. Allah ba zai gyara mana ba, mu za mu gyara. To ya zulu zaba bi zahabi, Sa'idu yana yi. Fa yufrighu dhahabahu fi kifatin, sai ya ɗora nashi zinarin a cikin wato mudu, fi kifatil mizan, tafin mizani. Wa yufrighu sahibuhu alladhi yuradilu, shi ma dan uwan nasa da suke aune tsakanin su ya zuba nashi fi kifatil mizan ukhra. Kaga an samu kilo 2 kenan. Fa idza tadal lisanul mizani akhadha wa ata. Kawai daga bakin ya haɗu, adad rakam din ya haɗu, shikenan wannan zai bayar, wannan ita ya guri. Qala Malikun: al'amru indana fi bai'i dhahabi bidhahabi. Al'amari da yake ga nan Madina yadda aka saba a wajen sai da zinari da zinari, azurfa da azurfa, aune ake yi. Kun gani? Annahu la ba'sa bi zalika. In za a zo a ɗora shi akan kilo ba matsala. An ya'khudha 11 dinaran bi 10 dananira yadan bi yadi. Ka gani? Saboda muratsala ce. Misali kwandaloli guda 10 aka ɗora su kan kilo suka nuna 10. Aka ɗora wancan 10 suka nuna 9. Saura nawa kenan? To da aka ƙara ɗaya sai nuna 10. Shikenan za ka iya karɓa wannan, wannan ya karɓi wannan. Magana ya ƙare. Da in muratsala ake yi yayi. Kana waznu zahabaini sawa'un, in kai ya fita kuɗin ya fita, wato nauyinsa, zatinsa da nauyinsa, tunda da kala ɗaya ne. Aje ya nuna cikin wa'incan akwai wanda nauyinsa ya ragu. Na'am, ya tauye. Ko duk cikinsu ma, kenan kowanne ya raba, ya samu ko percentage ko na uku, wannan?
Na'am.
Ko uku ko biyu da rabi misali a kowanne cikinsu. Sai lissafin ne ya bayar, wancan bai amsa ba, wannan ya amsa. Zai iya yiwa. Tunda abun ma kuɗi ai daban-daban ne. Akwai ƙwandalan ƙasar Kamaru, akwai ta Najeriya misali, kaga daban-daban ce wajen nauyinsu ba ɗaya ba ne. To su kuma suna da Iraki, suna da na Umar bin Abdul Aziz wanda aka yi na Shami, akwai Yamani, akwai na Madina. To na Kufa shine tsaka-tsakiya cikinsu. To in kaga in ana lissafi na Kufa ake da na Sham, to za a samu wannan bambanci. Amma da yake takarda ce mu muke amfani da ita yanzu, musamman yanzu ba sai ka ba da takardan sefa guda ɗaya, mu kan namu sai ka nemi amalanke ne ya ɗauka saboda lalacewa. Allah ka kawo mana sauƙi. Wa in tafadala al-adadu, ka gani ko da adadinsa ya samu fifiko, wa darahim aidan fi dhalika bi manzilati dananiri. A wannan wurin hukunci ɗaya ne, hukuncin dinari, hukuncin dirham ne, ɗaya ne. Dirham da dinari duka abu ɗaya ne a lokacin. Qala Malikun: man radala dhahaban, duk wanda aka auna masa yayi da abokinsa, wannan ya auna, wannan ya auna, dhahaban bi dhahabin aw wariqan bi wariqin, fa kana baina dhahabaini fadlun, sai ya zama akwai fifiko, mithqalin, fadlu mithqalin wajen nauyi, akwai fifiko wajen nauyi. To fa a'ta sahibahu qimatahu min alwariqi, to wannan fifikon da aka samu, an auna naka ya ba da 10, nasa ya ba da 11. To sai ya ce to bari yanzu zan ɗauki ƙima na ɗayan da ya ɗorun nan sai in baka shi. Shi kuma zai yi ko ba zai yi ba, shi ne yake so ya kawo mana. To min alwariqi aw min ghairiha, ko kuma ba ma cikin dinari ba, to fala ya'khudhu, kar ya karɓa, ba zai yi haka ba.
An ɗora, wato ɗayan da aka ɗora shi ya zama na 11n nan, bai dace a ce mai 11n sai ya ba wa na 10n nan wani abu. Ba gane maganan ba ko? Na? Ba mun ce kilo an ɗora wannan 10, wannan sanda ya kai 11 sannan ya nuna 10 ba? To, wannan wanda nasa ya zama sanda ya zama 11, baya halatta ya ɗauki wani abu na ƙiman ɗayan ya mayar wa wannan wanda nashi ya fita 10. Fa inna dhalika qabihun, wannan mummuna ne, wato abu ne maras kyau a shari'a. Wa zari'atun ne ila riba, zai ja hannun mutane ne zuwa riba. Li'annahu idza jaza lahu an ya'khudha al-mithqala bi qimatihi, idan fa ya halatta ya ɗauki nauyin nan da ƙima, to ka annahu ishtarahu ala hidati ne, kaman ciniki suka yi na ɗaya, na ƙwaya ɗaya kawai. Tunda wancan 10 na nan 10 ne, ɗayan sai aka zo shi kuma aka yi cinikinsa na daban, kaga ya zama canji da ciniki. Wannan an hana. Jaza lahu, ishtarahu ala hidati, to jaza lahu an ya'khudha al-mithqala bi qimatihi miraran. To in dai haka ne kenan, duk sanda nauyin su ya bambanta, in wani ya ƙaru a can, wannan yana 10 zai isa ya nuna namba 10, wani kuma sai an sa 15. Kaga kenan sai ya sake sayan 15, sai ya sake sayan 5 kenan a hannun wannan. Kun gane maganan kuwa? Na sosai ko?
Ma ba ma point na ɗora ma sikeli kenan. Inda aka
Sai kawai nauyi za a duba. Dimo kai ka sa 10 naka, wandala 10. Shi da ya sa sanda nashi ya kai 15, sannan ya ja 10. To yanzu kenan sai ka ce to 5 ɗin da ya ɗorun nan, bari ka nemi wani abu ka bashi ne? Ka gani? Ba zai yi ba. Shi yasa zai bayu ga kenan za a yi ta mirar, ana ta jujjuya abun. In ɗaya ya ƙaru ka bashi kiman ɗaya, in biyu suka ƙaru ka bashi kiman biyu, in uku ne haka ila ghairi zalika. Allah sa kun gane wuri. To. Li an yujiza zalika al-bai'a bainahu wa baina sahibihi. To wannan don ya samu kasuwan ta bullu tsakaninsu, ko nawa ne ya ƙaru sai ya biya su. Saboda haka an hana. Allah sa mun gane. Qala Malikun, Maliku ya ce, walau annahu ba'ahu zalika al-mithqala mufrada. Da kuma zai bashi kuɗin wannan ƙwaya ɗaya da ya ƙaru, laysa ma'ahu ghayruhu, bai da wani kuma, to lam ya'khudhu bi ushri thamani alladhi akhadahu bihi. Wannan sai kun bi hankali, babu inda yafi wahala mu a ɗaka wannan gurin. Yana da nauyin gaske. Abu ne wanda ma kwata-kwata mu ba ma mu'amalantar sa yanzu. In banda ma karanta shi don raya ilimi, mai amfani, mai bukatar mu da wannan?
Haka muna cikin aiki.
Ina kuɗin?
Da ana cikin yin kasuwa sosai ne.
A kasuwa, in ka dubi kasuwan mu yanzu da kasuwan take cikin littafi, ai wani abu ne daban.
Gaskiya haka ne.
Haka ne? In ba ta kiyasi ba, wannan me zai amfane mu yanzu wannan? A tsakani da Allah dai. Yanzu canjin da ake yi, sefa ne da naira, da dala da naira, da euro da naira. Su kuma ba sa karɓan nauyi. Ko ba haka ba? Su suna karɓan ƙima ne. Ƙima ne. Kaga mu ba ruwanmu da wannan babi yanzu. Kamar yadda su kuma wancan lokacin tun da ba wayannan kuɗin ba ruwansu da su. Kaga wannan sai dai kawai mu ta karatun baki muna fassara shi, mu faɗi daidai gwargwadon abin da Allah ya ganar da mu, sauran ya yafe mana. Hasili ma fa'idansa a gunmu kaɗan ne. Na. Kace mene?
Duk ba mutum a duk dai na muna kasuwanci a ƙasar nan. To mutum tun da ya ji haka ga abin da ke zai iya sai ya rubuta ainihin kuɗin kayansa. Ko da ya bar wani, duk wanda ya zo kayan nan ga iya adadin ga yadda za a saida min kayana.
To ai shi ya fi dacewa ma. Ko ba haka ba? Ba, a wani wurin fa na gani mangoro fa wallahi da wannan sticker nan fa. Mangoro. Kaga mu ne kawai aka bari a baya.
Akwai wani inyamuri.
Muna ta zaluntar juna.
Layin asibitin nan. Yana sayar da kayan famfo.
Sosai.
Shi haka yake. Ko za ka sayi kayan gabaki ɗaya, kuɗin da ya gaya maka ko kobo bai rage maka.
Na.
Shi kuɗi kurun
Wannan ya fi dacewa aslan a kasuwa na shari'a, wannan ya fi dacewa.
Ma daga ka zo kurun nawa ne kaza, ya gaya maka shi.
Sai abun da ba, akwai abun da baya karɓan wannan ne. Kaman dila, abunan ton ton na, kaga su kuma suna amfani da nauyi ne. Kaga su ma sun je sun sami misali ton na wake, ton na masara, ai suna amfani da nauyi ne kawai. Sai dai ana samun yaudara a ton ɗin. Wani injin nashi bai da kyau. Ko? Wani injinsa mai kyau ne. Ya auna kayansa, ya bashi abun da ake nema. Ya kai can kamfani, injin ɗinsu ya samu matsala ko wani abu, sai a ce a bai cika ba, sai ya ƙara.
Ko ba za a karɓe shi haka ba. Alhali na gasken daidai ne, inji ya samu matsala kamar ko abin da ake a gidajen mai ko a matsi. Mu fa ba inda ba a cutar da juna ba. A wutan NEPA ma muna yi, a motoci ma ana yi, kowane abu ya matsi. Wato shi manajan gidan mai da ya wannan ya ɗauka ya cuci mutane. Don wannan mai gidan mai zai iya yiwa ma bai sani ba. Haka mutane kuma za su gane a hankali, sai kwastomomi su fara janyewa. Gadara ta dama in yana sayarwa ne yake manaja ko? Yanzu ni da yake bana sai da man kowa, manajan wa nake? A kwana a tashi, a kwana a tashi, sai ga baya manajan gidan man yanzu. Na gidan man ya mutu. Allah shi, inna Allah la yumli lizzalimi ne hatta idza akhadhahu lam yuflit. Haka yake, a tafi a hankali. A farkon lamarin abu yana yin kyau, ka gina gida, ka sai filaye, ka sai mota, ka ƙara aure, kana tafiya a hankali a hankali. Mai gidan mai yana ganin abubuwa suna ci baya, sai ya fara caja. Yanzu matsalar nan ko daga manaja ne, a yi mitin, a tashi ba a gane ba, sake za a ƙarshe za a gane, sai ga an kore shi.
Wallahi malam, ya faru da gidan mai wani aboki. Ƙaton dutse manajan ya saka cikin tankin da yake ƙasa. In an zo tipping an sauke mai kullum sai ka ji ya kai kaza babu, a ta cutar da direbobin nan suna ta complain. Sai Alhaji ya gaji da kawai ya sa ya ce to mataƙila tankin ƙasa na akwai damuwa ne. Wallahi da wani lokacin da ya sa aka zo aka tuge aka yi, sai aka zo aka tarar da dutsen ne. Wallahi tallahi sai kore shi.
Yanzu wannan tsakanin da Allah, wa ma zalamuna na walakin kanu anfusahum.
Kuma ɗan uwan shi ne wallahi.
Ana yi ba malam, ba inda fa ba a yi, ana yi wallahi. To kun ji nan kuma abin da ya ce wannan na biyun nan, lam ya'khudhu bi ushri samani. Nan kuma misali ka kawo, mu auna shi da ko gorori, misali gora dinari ne kawai aka zuba da azurfa a cikin gora, gora wannan gora wannan gora, ka sa su guda biyu. Sai ni nawa mai kyau ne, kai kuma kana da naka za'if, maras kyau. Sai na ce ma to ni mai kyau ɗina kulba ɗaya, ko da a kasa naka, a kasa nawa 10, to ɗaya ma ba zan yadda in canza da naka ba. Kun ji wannan magana? Abin da yake cikin kwalban ko gorar nawa, nauyinsa da kyansa, ushurin naka ma ba zan yadda ba. To tunda yanzu ya ga haka, shi mai nan mai maras kyau, to sai ya je ɗauko wani mai kyau guda ɗaya. Wancan mai kyau ɗin shi kuma ba zai kama wancan ɓarin ba, sai haɗa su duka guda biyu. Sai ce to yanzu kan za ka yadda ne, tun da gashi nawa sun zama biyu a madadin naka ɗaya. Alhalin nasa ɗayan nan ko a raba nashin 10 fa. Kun ji? Ya ba da ɗaya na wannan mutumin don su canji, nasa ya fi ƙarfinsa. To yanzu ya ƙaro wani, wanda ya ƙaro ma kuma ba wai mai ƙarfin wancan ba ne, ba sa'an nasa ba ne har yanzu. Sai ya ce masa to yanzu nawa sun zama biyu da naka ɗaya, ka yarda? Shari'a ta ce to kar ku haka. Domin me? Shi akwai inda yake fakon zai cuce ka a ƙarƙashin wannan. To wannan shine abin da yake magana a kansa yanzu. Lam ya'khudhu bi ushri thamani alladhi akhadhahu bi, kun gani? La yajuzu lahu al-bay'u, hakan ba zai halatta kasu haka. Fadhalika az-zari'atu ne ila al-haram, zai jawo hanyar da za a haramta, za a halatta haram ne. Wal amru manhiyun anhu, wannan al'amarin an hana shi. Qala Malikun fi rajuli yuradilu rajula wa yu'tihi dhahaba al-utqa. Shi ma wannan kutankuci abun nan muka misali yanzu. Ni za mu yi auna zinari da azurfa namu, in baka naka al-utqa al-jiyada, na asali mai kyau, shine al-utqa al-jiyada. Wa yaj'alu ma'aha tibran zahaban ghayra jayyida, sai in sanya nawa in sa mai kyau da mara kyau. Kun ji? Wa ya'khudhu min sahibihi dhahaban kufiyatan muqatta'atan, don ya karɓi gun abokin aunawansa, ya karɓi zinari na Kufa. Na Kufa shine mutawassit, shine tsaka-tsakiya. Shi kuma watakila yana riƙe da shami, shami shi a'la daraja, kufi mutawassit. Akwai kuma ƙasa da na Kufan ma, akwai wanda yake na ƙarshe a lalacewa. To Wa tilkal kufiyatu makruhatun inda nasi, kuma wannan na kufiyan nan, zahab na kufi, mutane ba son sa suke ba sosai, sai irin rasa wancan ne ake dawowa kan shi. Fa ya tabaya ne zalika mithlan bi mithlin, kuma su zo su ce za su yi cinikin canji daidai wa daidai tsakanin su, ya ce inna zalika la yaslu, hakan ba zai halatta ba, akwai cutarwa. Qala Malikun wa tafsiru ma kuriha min zalika, ka gani abun da yasa, bari in warware ma abun da yasa aka ƙi wannan abu. Min zalika anna sahiba dhahabil jiyadi, wanda yake da azurfa mai kyau, akhadha fadla uyuni dhahabihi fi tibri alladhi daraha ma'ahu ma'a dhahabi. Ai shi wannan wanda yake da miyagun nan, akwai inda yake target ne, tunda ya karɓi naka mai kyau, ko da adadinsa bai kai naka ba ya baka, to akwai inda yake so ya bitin ne a wayannan nasan da ya karɓa yanzu, wanda ya karɓa gunkan nan ya baka nasa, to a nakan nan in ya je ciniki a kasuwan canji, to zai samu riba sama da ko ya ninka abun da ya baka. Kun gane magana? To saboda kai naka mai kyau ne, shi kuma akwai mummuna da jabu ciki, ka karɓi mutawassit, ka ba da mutawassit, ya karɓi ala. To in ka koma kasuwa sai ka je ka canza, sai ka cuce shi a ciki, ka ce ba zai yiwu ba. Yanzu Allah wannan ina abun yake yanzu? Wani kasuwar ake yi wannan? Na? Ba dai zai mu karanta shi don raya ilimi ba? Ba a yi wannan kasuwar yanzu. Na ji shi kun yi shiru kamar ana yi fa. Ba a yi. Ba a yi, kawai dai mu ƙoƙarin mu lallaba mu wuce shi.
To akramakallah, ya kamata a yi ɗin. Wajibi na a yi kamar ga kayan masu
A'a, to ai an daina yayin abun ne malam. Yanzu ina mu a gunmu tun da kake ka taɓa kasuwan zahab da fidda.
Akramakallah, to kamar abun da ya warance shi fa cikin kasuwanci.
Shi na ce ma ba, kiyasin ma yanzu ba zai kiyasu ba. Da me za ka kiyasa shi? Da naira? Ba shi ne kuɗin mu ba yanzu? Naira yanzu nauyi ake ɗorawa a canji?
Kima.
Kima ne. Ko ba ku gane magana nake nufi ba? Baya hawa. Baya hawa, la abun da muke rayuwa kan shi, la a kiyasi. Ba zai ba, kasuwar ta riga ta wuce, ta tafi a haka. Mu kuma tamu da muke yi, canjin yanayi da zamani ya canza namu, ya zama na dai wani abu ne daban. Yanzu abin da zai amfane mu shine karanta alfiqhu al-mu'asir. Fiqhul mu'asir shine zai taimake mu. Fiqhu da aka rubuta yanzu. Ana yi. Ai su jajayen suna yi, suna rubuta fiqhul mu'asir ne. Ke fiqhu na rayuwar mu na yanzu, na harkar business. Ga yadda ake abu kaza da kaza. Lajina ta duba, manyan malamai sun zauna sun ga abu kaza zai iya yiwuwa, abu kaza kuma ba zai yiwu ba, don saboda ga illoli, in mun ɗauka za mu mai da shi ƙarƙashin abu kaza a ƙiyasi. Kun gane? To wannan shine dama zai amfane mu. Amma ga yanzu kan nan maganan bawa, kasuwan bawa, yadda ake canja dinari da dirhami, duk ya wuce. Tsohon zance ne wannan. An yi abun shekaru da yawa an wuce. Lokacin ba abu da ba su san wannan naira ba, ba su san dala ba, ba su san euro ba. Saboda haka ya za su tattauna shi? Ko? Mu kuma da muka zo wannan muka samu a rubuce, ya za mu samu tattauna wannan? Wannan yana buƙatar dirasa amiqa, yana buƙatar karatu, karatu mai zurfi, sannan kuma da muqarana. Muqarana shine mai muqarana? Comparing. To. Walaula fadlu zahabihi, ba don nasa ya fi ba, ala zahabi sahibi, akan na abokinsa, lam yuradilhu, ba zai ma yadda su yi wannan awun ba. Lam yuradilhu sahibu bi tibrihi, ba zai yadda su yi da nashi ba. Zalika ila zahabi kufiyati famtana. To wannan shi yasa shari'a ta hana shi. Wa inna ma masalu zalika, bari ya ƙara wani misalin da zai fi wannan bayyana. Misali wannan, kamar misali rajulin idza arada an yabta'a thalathata aswai, mutum ne yana so wato ya canza ko ya saya, ya sai mudu 3 na dibino ajwa. Ajwa shine mutawassit. Mudu 3 na dibino ajwa da mudu 2 na kabis. Kabis shine babba, mai shugan nan. Wato misali ka zo ka ce, "Wane ka canza mini, ina da mudu 2, wato mudu 3 na ajiwa da mudu 2 na kabis." Me zai faru a can?
Ƙima su ba ɗaya ba ne. To ba zai yiwu ba ai. Ko zai yiwu? Ha, yanzu ni nawa a kasuwa kowane mudu ɗaya ya kai 10,000, naka 8,000 ne ko 7,000. To ni sai in ɗauki mudu uku, ko ni in karɓi biyu, ai ba zai fita ba. Ko ka cuce ni ko in cuce ka ne. Ce ba zai yiwu ba. To, faqila lahu, sai aka ce masa ai yin haka din la yasluhu, ba zai halatta ba. Faja'ala sa'aini, sai ya ƙara wani biyu min kabisi, wa sa'an min kasabi, sai ya ɗauko biyu masu kyau na kabis. Kaji da aka ce ba a karɓa ba, sai ya ɗauko na ƙasa da ajiwa kuma mudu ɗaya. Akwai hanyar cutarwa ciki ko babu? Domin yanzu suna ta ƙaruwa amma nauyin kyan baya haɗuwa. Kun gane zancen? Tayyib. Wa sa'an min hasafin yuridu an yujizahu bi zalika bai'ahu. A hakan yake so ya halatta wannan canjin da za su yi. Fa zalika la yasluhu. Wannan din ba zai sa, bai da wannan dama. Li'annahu lam yakun sahibul ajwati, ai shi wannan mai dibinon ajwa din bai kasance li yu'tiyahu sa'an min al-ajwati bi sa'in min kashafi. Inda a misali da za a kawo ajwa mudu ɗaya, a kawo hasaf guda ɗaya, mai aiwa zai yadda ne? Ai ba zai yadda ba, saboda ajwa ita gaba take da khasaf, khabis gaba yake da ajwa. Mafhumul kalami hada? Tayyib. Ba zai yadda ba, walakinahu innama a'tahu dhalika li fadli al-kabis ne, ya bashi ne don saboda ya san kabis ya fi daraja akan ajwa da kasaf da ya kawo duka. Aw an yaqula ar-rajulu, ko ga wani misali, Maliku baya gajiya ma rahimahullah, saboda ƙwaƙwalwar a tashe take malam. Ya ta zubawa, wato misalan sai suna ta bayyana kawai sha. Ai wannan kan misalin kaza ne, ai misalin shi yana gani abu lafiya ƙalau, mu kuma muna cikin damuwa. Rahimallahu ilma wal ulama. Aw yaqula ar-rajulu lirrajuli, yani bi thalathati aswa'in min al-bayda bi sa'in wa nisfin min hintatin shamiyya. To wannan kuma cinikin abinci ne wanda za a yi da menene hinta ne? Alkama ko? To alkama akwai wanda ai mun karanta kwanaki, alkaman hawa hawa ne, dibino hawa hawa ne, akwai bayda, shi yafi kyau akan shamiya. Fa yaqulu hadha la yasluhu, aka ce masa ai haka ba zai ba illa mithlan bi mithlin. Fa yaj'alu sa'ain, ya sanya mudu biyu na hinda shamiya wa sa'an, sai ya je ƙaro ɗaya bayan ya ce zai ba da mudu biyu a bashi mudu ɗaya na bayda. Aka ce ba zai yi ba, ka ba da mai kyau mudu ɗaya don a baka mudu biyu na shami. Sai aka ce a ba zai ba, sai ya ce to yanzu bari ya je ya ƙara mudu biyu na hinda, ya ƙaro wani kuma na ƙasa da na shamin mudu ɗaya. Kaga an yi wancan misalin kenan. Aka ce nan ma ba zai yi ba, don zai cuci ɗan uwan nasa ne. Min sha'iri yuridu an yujiza bi zalika al-bai'a fi ma bainahuma, yana so ya halatta kasuwa da take tsakanin su. Fa hadha la yasluhu, hakan ba zai halatta ba. Li'annahu lam yakun liyu'tiyahu bi sa'in min sha'irin sa'an min hindatin bayda. Domin idan aka ce ga wannan bayda din kadai mudu ɗaya, ya bayar ya karɓi mudu biyu na shamiya, ba zai yadda ba. Ko ba gane ba? To, law kana zalika sa'u mufradan, ko da shi kadai ne misali nasa na mai bayda ya bayar kai mudu, ba zai yadda ba. To na me za a masa hikima da za a ƙara masa wani? Gashi an ƙara mai a suna, amma ƙiman har yanzu bai kai nashi ba, adadin ne kawai ya kai nashi. Wannan dai ji so ji kada yake sosai ko? Wa inna ma a'tahu iyyahu li fadli shamiyati ala al-bayda. Kun gani? Kawai ya ba da wannan ne don ya samu girman wato shami akan bayda. Yake cewa hadha la yasluhu wa huwa mithlu ma wasafna min at-tibri. Shi da wanda muka buga akan zinari ɗaya ne. Qala Malikun, fa kullu shay'in min adh-dhahabi, dukkan abu, zinari, azurfa, abinci, kullihi alladhi la yanbaghi, wanda bai halatta an yuba'a a sai da shi illa mithlan bi mithlin, to fala yanbaghi an yuj'ala ma'a sinfil jayyidi min al-marghub fihi ash-shay'u ar-radi'u. Duk wa'annan abubuwan bai halatta a haɗa mai kyau original da kuma wanda yake kaskantacce ba. Kowanne a yi shi yadda yake. Ba yadda za a haɗa wa mutum wannan ya kawo original, wannan ya kawo jabu, sai ya yawaita adadin jabun don ya karɓi original, ba zai yi ba. Abun so daga ragba. Lalle ka samu wuri. Marghub, raghiba yarghabu. Na'am, al-marghub ismul fa'il.
Ko ismu maf'ul ne? Al-marghubi ismul fa'il, abun so. Raghib ismu fa'il, al-marghub ismu maf'ul ko? Marghub ismu maf'ul. Abun so, tun daga abun yana can shine maf'ulin. To mu je. Saboda al-maskhuti, wanda bai da daraja, liyujaza, don ya halatta albai'u, ciniki, wal yustahalla bidhalika ma nuhi an, don a halatta abun da Allah ya hana, min al'amri alladhi la yaslu, abun da baya halatta, idza ju'ila dhalika ma'a sinfil marghub fihi, in an hada shi da abun da rai yake so. Wa inna ma yuridu sahibu zalika, mai son yayi wannan aiki, an yudrika bidhalika bi fadla jawdati ma yabi'u, yana so ya sai da mummuna ya karɓi mai kyau, kaga zai samu asalin abun da yake buƙata na risko wannan mai kyau. Misali, nawa bai da kyau, na kawo na canza da naka mai kyau, amma adadin nawa ya fi naka yawa, amma naka kuma ya fi kyau a kasuwa. To yanzu kai kuma sai yawan zai ruɗe ka ai. Kaza shi za ka je ka sai da shi ka riski kiman naka, shi kuma haran kiman naka yake yi, yadda ya ta tura masu da yawan nan. Don ko ka je ka sayar, in ka bashi da su, ka sai da naka, ka sai da naka, ya sai da nasa, kuɗin ku ba zai ɗaya ba, naka zai fi kyau, ko da kaɗan ne kuma. To kaga a halatta shi haka, wannan kan zai iya yiwuwa. Misali, ko a kayan gwari, ai kowa ido ya san abun da zai saya. To sai ka bashi buhu ɗaya, shi ya baka buhu biyu. To sai ka je ka dinga samun lemo ruɓaɓɓe ciki, amma kai fa buhu biyu. To kar buhu biyu na ya ruɗe ka, ba maras kyau ne. In ka je kana sayarwa kana yarwa, kana sayarwa kana yarwa, ƙarshe kuɗin da zaka sayar a buhu biyun ba zai riski buhu ɗayan ka ba. Yasa shari'a ta shekara ya ka. Kasan mafi yawa dole wani abu in na sirri ne ba za ka iya gane ba sai ka shiga ciki. Tun da gashi wannan ba a gane shi a cikin buhu yake, ya zan gane? Kace za ka karɓi buhu biyu, kai ma za ka je ka buge wani ka sayar masa haka, sai da kuka je ce ku buɗe, ka riga ka rabu da naka kuma ya za a yi? Za ka yi asara. Wa ya kawo, wa ya jawo asaran nan? Na'am, da kuma shi da ya kawo shi kasuwa ya ce sai ku yi. Shari'a ta ce za ta shiga tsakanin ku, kar ku yi haka. To. Na'am. Almasku arradi. Kaskantaccen abu. Liyujiz albai'a wa yastahilu dhalika ma nuhiya anhu min amri hada la yasluhu idha ju'ila dhalika ma'a sinfi almarghub fihi. Nan muke ko? Wa inna ma yuridu sahibu dhalika, shi mai abokin wannan kasuwar yana so ne an yudrika bi dhalika fadla jawdati ma yabi'u ne. Fa yudi shay'a, don ya ba da abu alladhi law a'tahu wahdahu, da in zai ba da shi shi kadai ne, shi wancan ne ba zai karɓa ba. Sanda ka ƙara masa wani abu, ashe duk ƙarin da yayi dan uwan wannan din ne yake ƙarawa. To saboda haka ba zai karɓa ba. Lam ya'khudh ma'ahu li fadli sil'ati, saboda nasa fa yafi daraja ala sadi sil'ati sahibi. Fala yanbaghi li shay'in, bai halatta ba, min adh-dhahabi wal warqi wat ta'ami an yadkhulahu shay'un min hadha sifati. Iri wannan sifan a abinci da zinari da kuɗi duk bai halatta ya shiga ba. Fa in arada sahibu ta'ami arradi, in mai son mai abinci kaskantacce yana so ya sayar, ya je sai da shi a zuriyan ɗin kaskantaccensa. Mai kyau ya je sai da nasa mai kyau, kawai magana ya ƙare. Kai ka san baka cuci kowa ba, a kayanka ka tsaya. Musulunci baya son a cuci wani. Amma ka rabe ka kawo abu mummuna ka ɗuɗɗura min shi, ka karɓi nawa mai kyau, musulunci bai yarda da wannan ba. An yabi'ahu bi ghairihi falyubi'hu ala hidati, kowanne ya sai da shi. Misali, kana so ka sayar, ka saya, ka sayar, ka cika, ka je ka sai mai kyau. Shi kuma mai kyau ya sai da nasa a mai kyau, ba sai ka garwaya masa da mummuna ka cuce shi. Wala yaj'alu ma'a dhalika shay'an, fala ba'sa bihi in kana kadhalika. Kar ya ƙara wani, amma in zai sai da shi a matsayinsa shi kadai, wannan ba laifi. Allahu a'lam. Za mu shiga cikin babin inati wa ma yushbihuha ko? To mu lallaba da hankali mu gudu mu fita cikin babin.
Assalamu alaikum, malam. Kamar jinsin abinci ne amma daban-daban, dawa da masara. Kuma yanzu kaga dawa ta fi masara daraja ma.